Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina da lemar marhaban da sake kasancewa da ku a wannan tasha, da fatan za ku yi following, ku yi subscribing, kuma ku yi sharing, kuma ku yi commenting. A makon da ya gabata a wannan tasha kun tattauna mu dangane da hukuncin da aka ɗauka akan Dogo Mai Takwasara na batun dakatar da shi, wanda ne muku alƙawarin jin ta bakin shi. Amma wasu bayanan sun fara fitowa na batun sauya wannan hukunci da kuma wato samun matsaya, wanda ina tare da wato Chairman Amin Nasta mai gidan damben jihar Katsina, da kuma shi Dogo Mai Takwasara din, da kuma Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa. A dangane da wannan, bari mu fara da wato jin matsaya da inda aka fara. Bari mu fara da Idris Ɓamɓarewa kafin mu je ga Chairman Amin Nasta mu ji shi ma commenting da zai yi. Idris Ɓamɓarewa, ina aka kwana?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Wannan abin da ya faru da Dogo Mai Takwasara a nan gidana, mun je, Alhaji Zirmi ya je, an zanna an tattauna da mai girma Alhaji Tanko Darakta, da kuma ciyaman na gurum haɗa da ƙasa Alhaji Yahaya Kashi Akari, da kuma Wasai Soja ciyaman na Kudawa na Nasarawa State gaba ɗaya, da kuma mai girma Alhaji Zirmi. Mun je mun zanna an sasanta wannan abin. Yanzu an sauko da shi. Idan Allah ya kai mu daga yau an ba da kwana 3 an daidaita kuma an yi sulhu. Mun nemi gafara wurinsu kuma sun yafe. Yanzu daga yau ranar Laraba Dogo Mai Takwasara zai ci gaba da damben shi. Dama sun ce ɗansu ne, so saboda haka sun yafe, sun yafe. Kuma ni ma da nake da gidan dambe na ba su haƙuri, saboda iyayen gidana ne, ko babu komai duk mutumin da zai zo ya alheri a gidan dambenka ya ɗauki dukiyar shi ya amfani da shi, masoyanka ne. Saboda haka mu duk wani abin da za su bullo da shi tsakaninmu da su da'a da biyayya, babu cin mutunci, babu zagi, ba cin mutunci. Saboda haka kuma duk wanda muka bata wa rai da kudu har arewa har gurmaɗa, don Allah ya haƙuri ya gafarce mu, saboda mu dan mutum tara yake bai cika 10 ba. Kuma mun gode da wannan abin da suka mana, mun gode.
A Chairman Alhaji Aminu, irin wannan hukunce-hukunce da ake ɗauka, ya kuke ji a yayin da kuka ji an zartar da hukunci akan 'yan dambe? In ma an tuntuɓe ku, in ma ba a tuntuɓe ku ba, kuke ji? Sannan kuma wani irin gyara kuke ganin suke kawowa, ko me hakan ke nunawa kuma a tafiyar dambe a halin yanzu, irin wannan hukunce-hukunce da ake ɗauka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko a dai haƙuri da yanayin muryata, kowa san ba haka ya san ba saboda halin rashin lafiya. To, ka san shi Abubakar Adam Funtuwa, duk sanda Allah ya kawo tsari aka ce an taho akan layi, ba za ka ce baka gamsu da abin nan ba ko baka yarda da shi ba. Kuma tsakanin mu masu gidajen dambe da 'yan dambe da iyayen gidan 'yan dambe, mu ne iyayen gidan 'yan damben nan gaba ɗaya. Da mu da wannan bayan Allah da suke zuwa su ɗauki alheri sai ma yaran nan. Mu iyaka namu reno da kulawa da tsarewa da wani hali ɗan dambe zai tashi. Su kuma su ne za su ɗauki abinsu su yi mashi alheri. Wata rana su kai shi wurin roƙon Allah. Abin da yasa ake samun matsaloli, ya kamata a ce baki ya ringa zuwa ɗaya.
Ana tuntuɓa juna.
Ana tuntuɓa juna. Yau in an tsaye da ɗan dambe a jihar Nasarawa, kaga kila kai mai gidan damben jihar Katsina ko Kaduna ko Kano baka sani ba. Amma in muka zauna, abin da yake buƙata ma shi abu ya ce daidai, mu ma zauna da mu da annan iyayen gida namu, shugabannin nan gaba ɗaya, mu hidda lokacin da za mu yi taro da su, mu zauna a ta yi tsintsiya wa ɗaurin ki ɗaya. Amma kan gaba kan baya, ɗan dambe zai yi mana laihi, mu ƙungiyoyi ba ka da yadda za ka kai ƙara a hukunta ɗan damben nan, sai dai kai haƙuri ka bawa Allah. In kuɗin ka ne ci ko wani abu, amma ya sauka wani doka za a mai hukunci. Kuma in aka yi hukunci ba a taɓa hukuncin da za mu ce ba mu yarda da shi ba. Yanzu damben nan da aka yi, Dogo ya so ya yi, amma dai da Dogo ya so ya damben nan muka tankwara shi saboda ya biyayya ga wa'annan bayan Allah wanda su ne suke zuwa su ɗauki alheri su yi masu. Muka ce ba zai yi damben ba sai an je an zauna, ran Dogo ya ɓaci kuma ya barbari mana abin da ya ga dama, amma muka je ɗauka, muka ji muka gani, muka ji muka ƙi ji, saboda a je a zauna a ba su haƙuri a zauna. To alhamdulillah an cimma wannan matsaya. Shawarar da nake so in ba da, da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Da abin da kuma ake haɗuwa a tattauna rai ba zai ɓaci ba.
Masha Allah.
Yawwa, in an zauna aka tsara duk dokar da aka tsara, sai mu tafi gaba ɗaya.
Yau in ɗan dambe ya laifi a Nasarawa an tsaye da shi ya je Katsina ma ana shiga.
To, akwai saƙon da ba isar maka ba, Aminu Kawauta. Shi mai girma Alhaji Tanko darakta ya yi magana. Ya ce duk wayansu ƙungiyoyin dambe daga abin da ya kama Neja, Nasarawa, Abuja zuwa jihar Kano, kai duk ƙungiyar dambe da suke Najeriya. Idan Allah ya dawo da su daga jihar Kebbi, za su zo mu zanna gaba ɗaya mu zama to sai siya maɗauri ki da. Mun gode.
Dogo, kai aka ɗauki wannan hukunci akan ka, wani sako gare ka ga su waɗannan iyayen gida da kuma masoya wanda za su ji abin bai musu daɗi ba a yayin da suka ji wannan hukunci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka san dukkan mai rai inda yana lumfashi, to yau in ka gyara wani lokaci kuma za ka yi ɓatawa baka sani ba. Ko ba haka ba ne? To abun da Allah ya riga ya kawo kaddara
ta faru.
Ba abun da zan yi kuma illa dai yanzu dai magana dai ta riga ta kare, saboda ka a kawo wani zance abun da ya riga ya wuce. Iya dai abun da nake magana yanzu a ɓangaren masoyan Gurmaɗa, ɓangaren masoyan Arewa, ɓangaren masoyan Kudawa da 'yan kallon su da 'yan damben su, Kowa da kowa, ni mai magana shine Mai Takwasara, ina miƙa dubun gaisuwa dukkan masoyana gaba ɗaya, da na gudu da na Jamus da na Gurmaɗa, ta ko ina muna da masoya.
Kowa ya haƙuri.
To abun Allah ya riga ya kawo shi, an samu matsala yau sati ɗaya.
Kowa ya haƙuri.
Kowa ya yi haƙuri. Ni iya maganar da zan yi shine wani cece ku ce du yanzu a batta, an riga an taushe maganar kuma maganar ta riga ta wuce. Yanzu abun da yake zuwa baya shine yanzu an tattauna an ce to abun ya riga ya wuce abun magana. To shine nake to a zauna a ɗan yi fira ya zama Duniya ta sani yadda aka riƙe an canza wannan abun.
Duniya ta sani.
To mun gode.
To yanzu mun je Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Yahaya Kas Ankari, sai Alhaji Zurmi, sai
Turaki wasan soja.
Washe soja, Kudawa ɗaya, Bakude ɗaya, Jamus, Bakude biyu, Jamus ɗaya, Gurma ɗaya, haka muka same su a daidai. Kuma mun je mun tattauna, sun ce ba komai, a kiyaye gaba. Na ce da don Ubangiji abun da ya kawai da Allah ya riga ya kawo shi. To don Allah yana miƙa dubun gaisuwa dukkan masoya, kowaye da wanda aka bata mai rai da wanda ba a bata mai ba, don Allah kowa ya haƙuri, ta riga ta wuce kuma a tafi gaba.
Da wanda aka ɓata wa rai Ya Mun gode.
Ubangiji Allah ya ƙara ba mu zumunci tsakaninmu da 'yan kallo gaba ɗaya, babba ko yaro, ko dai na bayan mu ne dai, ya zama ta in dai yana son ka ya gama da kai. Ko da mutum baya da abun baka, in ya ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare, to ya gama da kai. Ubangiji Allah ya bar mu tare. Na gode.
Dogo, ka san ni ba a daɗi da ni gaba ki ɗaya. Dole ya ɗan taɓa. Masu murnar daƙila Dogo ya tafi Kudawa ko Jamawa da ƙila su ɗan samu hutu a sarara. Yanzu albishir ne a duk inda ta haɗa kana gaya musu cewa to wannan murnar ta koma ciki, yaƙi da nan dar.
Eh, to ai ka san mu ɗan wasa ne, kuma dole mu samu 'yan adawa, kuma dole mu samu masoya. Ko ba haka ba ne?
A ina magana wani suka ɗan sauƙi kila yanzu ba Dogo za su iya cin karansu ba baka.
Eh, to ai baka ga wani abu ba. Ai daga cikin wasan, daga cikin wannan hutun da aka ban, daga cikin gurmadodi akwai wanda sun ɗan yi farin ciki ba su nuna ba, akwai wanda kuma ba su yi daɗin wannan abun ba. A Kudawan ma haka ne, a Jamawa haka ne. To amma dai bugu da ƙari dai abun magana ta riga ta wuce kuma.
Magana yaƙi nake ni, magana yaƙi a filin daga. Yanzu kana cewa Yaƙi ya dawo.
Yaƙi ya dawo.
A magana yaƙi ya dawo, in ma zai wuce yaƙi ai zan wuce yaƙi, kuma sai ranar Laraba in Allah ya yarda. Ko ba haka ba ne? Da yardan Ubangiji ranar Laraba zan fara, kuma ko da waye ko da baran waye, ko yaro ko babba, ko dama ko hagu, ko ma waye, in ma Abubakar Hoto din zai tuɓe ɗan jaridan ma daidai hakan take.
A shi ma gurma ne. Kana da zan Abubakar Hoto ai gurma ne.
A'a, wannan sharrin barewa ne. Aminu Unguwa baka wani abu, kai ma ka bata musu na ba ku ne.
A to mai gidana ne.
Ya baka wani abu ne.
Ya bani.
Wani shawari, bari mu je kai, wani shawari gare ka ga yan dambe kafin kai ƙara babu shawari ga ciyamomi, wani shawari gare ka a ƙarshe ga yan dambe?
To gaskiyar magana shawara guda ɗaya ne da yan dambe. Wannan supporter ne da kuɗin su suke amfani su muku alheri. Mu ba mu hana ku musu da'a da biyayya ba. Idan aka zo aka ce hidiman su za a yi, to duka mu ba da gudunmawa, mu tare mu zama to sun siya madaurin kiɗa. Mu yi wannan abun tunda abu ne na rana ɗaya. Kuma abin da za mu duba da kudu da arewa nan, duk abin da za su yi abu ne na rana ɗaya a shekara. To dukan mu za mu ba da gudunmawa. Amma wani abu guda ɗaya, hanzari ba gudu ba. Daga cikin supporter ma akwai wanda kuma su idan an ce za a yi hidima a Maraba ba sa so. In za aka ce za a yi a Katsina ba sa so. In aka ce za a yi a Kano ba sa so. Aka ce za a yi a to kaga dukan mu za mu haɗa kai ne mu zama to sun siya madaurin ki ɗaya. Saboda haka muna da kira fata alheri, dukan mu mun zama uwa ɗaya uwa ɗaya. Wannan harkar mu ƙungiya wahala muke sha. Saboda mu ne mu yanzu kaga kamar mu damban mu na Abuja ba kamar jihar Katsina ba, kowane rana shiga ake. Mu kamar na Abuja damban mu daga Asabar da Lahadi. Idan ba wai ka ɗan yi ƙoƙari ka gyara Lahadin nan ba, to in dai har ka barar da Lahadin ɗaya, To billahi kai da gyara ta sai ya kai sati 2. To shi yasa ko da an ce za a yi wasa kusa da mu, ƙoƙari muke mu ma mu yi sponsori yadda za mu yi mu samu yadda za mu samu, ko da ƙarfin mu bai kai nasu ba, mu ma mu samu yadda za mu samu yan kallo saboda mu dan rage masalolin mu. Amma yadda za mutum zai fasara wannan abin daban, yadda wani zai fasara daban. Saboda haka muna kira ga masoya, don Allah a mana fatan alheri.
Malam Amin Auta, da ƙarshe a kulle ma da kira ga shugabannin ƙungiyoyin dambe ko 'yan kallo na wajen, wato abinda kamar yadda kace in ana zama na idan akwai irin waɗannan bukukuwa ya zama cewa an tafi tare, wato kowa ya sani saboda ya san matakin da zai ɗauka, in ma da wasu 'yan wasa da ba zai ba da gudunmawa a wancan taron ya mika 'yan wasan saboda ya nuna goyon bayan shi, amma kuma hakan ba shi ke nufin kamar yadda ya faɗa zai tsaye da wasan shi ba, saboda kamar yadda ya magana cewa tsaye da wasan ka kamar wani abu ne wanda zai haifar ma da gagarumin matsala saboda an san dan bai wani kira zaka yi wajen cewa a riƙa tafiya, wato wannan tattaunawa tana ana sanar da juna domin ganin cewa ba wanda aka cutawa a yayin da ake gudanar da irin waɗannan bukukuwa.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi, kuma akwai wata magana da ɓamɓarewa yayi yanzu wadda ban san da ita ba, amma da ita hankali na kwanta saboda na daɗe ina neman rana wadda za a zauna da masu gidajen dambe da kuma wannan iyayen gidan namu supporters na ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko. Saboda wallahi a cikin wannan bayan Allah dukansu ba kowa ba wani mai matsala, masu matsala ɗaiɗaiku ne, amma duk inda kake neman shugaba, Alhaji Tanko shugaba ne. Duk inda kake neman shugaba dandandan cikakken shugaba, Alhaji Tanko ya cancanci shugabanci. Su Alhaji Yahaya duka sun cancanci shugabanci da sauran al'umma mabiyansu. Shi abin da ake so ga shugaba, ya saurari na ƙasa, ya saurari na sama. Saboda akwai wata matsala da ta faru a Katsina kuma wanda na ma Alhaji Tanko complain, na gode ma Allah ya saurare ni kuma ya ce in dai haka aka yi ba a kyauta mun ba. Amma akwai abin da Alhaji Aminu mai anguwa dan uwana ne, in zan iya gaya mai magana zan gaya mahaifiyata, dan uwan mahaifiyata ne, ya zama uba ya kyau na. Akwai wani dan kallo a jihar Katsina, duk da ban so na kawo maganar nan ba, ya je ya haɗa mu da shi, ya yi maganganu wanda ma ba a san da su ba, ya zo ya ɗauki fushi wanda babu gaira babu dalili. Ni ko gobe na gashi zan mai magana. Eh, ya ga na mai magana amma bai ansa ba, shi ne bai ansa ba. Amma da na kai magana wurin Alhaji Tanko na gode, ya saurare ni kuma ya ce hakan aka yi ba mu adalci ba. Ina so duk wanda yake wakilin wani ɓangare to ya zama yana da fahimta da mai gidan dambe a jihar da yake. In kai mai gidan dambe, wannan wakili na wannan ƙungiyar, in an zo an zauna an tabbatar da baka da mu'amala da shi, ba za ka hana supporting ba. Za ta yi wa a canza ma wani, ko kuma an ma sa faɗa ya gyara rayuwar shi, sai ku tafi tsakanin shi da Allah. Ni dai abin da na sani, duk garin da ake dan baka ke garin, to za ka kishin garin. Amma in baka kishin jihar da kake kuma kana ciyaman na wani ɓangare, to ka cancanci a canza ka.
Wallahi kuma kaga kamar maganar da shi ciyaman ya faɗa, kaga wasan da za mu yi dama tsakanin mu da jihar Katsina wancan satin ne, amma da ya kira ne ya ce za su yi taron su, sai muka ɗaga shi saboda duk wani abin da za mu yi ina tuntuɓar shi kuma yana gaya min duk yadda za a yi. Kuma dukkan mu mai alkawari kowa zai ba da inda ba uku uku. Amma akwai sauran wa'insu kungiyoyi da suka munafurce mu cewa suka yi su ba za su ma zo ba, ba su turo wakilai ba. Amma yau da na je wurin an gaya min ma akwai ƙungiyar da ta aika da kuɗi kuma ta tura 'yan dambe da sauransu. To amma duk wani abin da za mu yi a harkar rayuwa mu zama to sun siya madaurin ki ɗaya, saboda wannan harkar da muke wata rana sai labari.
Ina zuwa ɓangare, bari in yi da hudun magana na. Kana ji ko? Shi a da abin da za ka kai tsakaninka da Allah. Kuma yau duk abin da aka ce ya taso, aka ce daga national supporters na ƙasa suka ce za a ɗauki ɗan dambawa ne daga gidan kai je wuri kaza, ai abin alfahari ne, za ka ji daɗi a ce yau an kira ka, amma an turo saƙo wani ya gaya maka, sai ya tunani ya wani ya yanke hukunci bai gaya maka ba.
A ciya mai yanzu ka san magana guda ɗaya, idan za a ɗauki ɗan dambe a gidana wa ni a tura min kuɗi ni in tura shi.
Ina zuwa ɓangare.
Kana ba wa ɗan kallo.
Sai an gama gaya maka.
Ya fi sauƙi.
Sai an gaya maka. In yau aka ce da abin In yau aka ce a jihar Katsina Alhaji Tanko ya ce in ɗebo kayana in taho directly Kebbi, ana wani dambe na tabbatar da shi, ya ce wallahi zan tafi.
Kaga ba zargi.
In aka ce Alhaji Yahaya ya ce wallahi zan tafi. In aka ce da yan kuza ce zan tafi, kasan dalili? Ai kamar magana ɓanɓariya da mai zuwa alheri ya gama da kai. Kuma iya abin da muke ba yaran nan ba za mu iya riƙe su ba. Wannan alherin da yan kallon ke sai na ƙara zaunar da su. Amma kuma in ta wani ɓacin aka tafi ba lahiya, to aikin sai kan ka gane wani abu sai mu ɗauko mun gyara, muna ɗaukar fureja a wurin su mai haƙuri. Ina son yau baki ya zama ɗaya.
Yadda Alhaji Tanko duka supporters ɗin nan suka haɗu suka mai biyayya, to da Allah mutum shi ɗan cin Aminu Goje biyayya a matsayinsa na national chairman. Kada wani cikin masu gidajen nan bai ce shi ne ke son shugabanci. Mu haɗa kanmu.
Ba zai ma yiwu.
Yadda supporters na 'yan kuzo ke biyayya ga Alhaji Tanko, Alhaji ya ke biya ga Alhaji Tanko, mai ma Aminu Goje biyayya tun da shi ne national chairman, kuma zaɓensa aka yi ba da kan shi ba. In abu ya tashi, Alhaji Tanko ya gaya ma Aminu Goje, kai Aminu, mun sa doka kan kaza, duk wanda Goje ba doka cikin mu zai ɗauka. Mun yadda da Gojen nan ne shugaba.
Ya zama ana yin magana da yawo ɗaya.
A daina yadda wani shaidani cikin ƙungiyoyi dan san girma ko dan san biyan buƙata ya buga kawunan mu, ya haɗa wada ɓanɓarewa da Alzuma, Aminu da Auta da Kebi, ko ya haɗa wada Sha'aibu da Aminu da Auta. Wallahi mun san ka, ka kiyaye mu kai ɗan ƙungiyar dambe mai so ka buga kanmu ka samu shugabanci, ka bari.
Muna godiya masu kallo. I following, I subscribing. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.